Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Shingen ƙiris a bawa hammata iska tsakanin wani matashin soja mai suna AM Yarima da kuma Wike a garin Abuja. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannun mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani tsokacin labari da yanzu haka ya karaɗe shafukan sada zumunta, wanda jama'a da dama suke yabon wani matashin soja mai suna AM Yarima, inda a rahoton da ya bayyana shine Wike ya halarci wani fili da ake tunanin na wani tsohon soja ne mai ritaya, wanda shi kuma AM Yarima shine wakili mai kula da wannan wajen, wanda aka hana kowa shiga wajen. Inda Wike ɗin ya zo wajen, sai sojan ya hana shi shiga, domin kuwa an sa dokar kar ya bar kowa ya shiga. To a nan ne fa rikici ya so ya ɓalle, inda Wike ɗin ya dinga gaya masa maganganu da cin zarafinsa a cikin maganganun Wiken. Amma a hakan sojan, duk da irin maganganun da Wike ɗin ya gaya masa, bai sa ya barsa ya shiga wannan wajen ba. Haka Wike ɗin ya haƙura ya koma da baya, ya koma gida kenan. Ga kuma ƙarin bayani daga bakin ɗan jaridan nan mai suna Salisu Nasiru Zango. Ku saurari jawabin nasa daki-daki domin jin yadda ta kaya ɗin.
To, shingen ƙiris a baiwa hammata iska tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike da kuma wani matashin soja daga rundunar sojin ruwa ta Najeriya mai suna AM Yarima, wanda ya tsayuwar gwaman jaki wajen hana Wike aiwatar da wani aiki kan wani fili da ake takaddama a kansa a gundumar Gaduwa da ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Ana zargin cewa filin na wani tsohon hafsan sojin ruwa ne, kuma ma ma'aikatan lura da gine-gine sun yi zargin filin ba shi da cikakkun takardu, don haka suka yi yunƙurin shiga yin aiki. Sojoji kuma cikin murtuke fuska suka ce ba ku isa ba. Shi ne fa suka koma suka sanar da oga, shi kuma ya zari zuga da tawagarsa domin gwada ikonsa na minista. To a nan ne fa kuke gane cewar lallai da gaske ne da ake cewa soja marmari daga nesa. Duk da cewar Wike ya yi wa jagoran sojojin zagin tsamar nama, amma matashin sojan bai rama ba. Amma fa ya tsaya tsayin daka cewar shi umarni aka bashi daga sama, kuma duk taurin kai irin na Wike bai bari ya shiga wannan fili ba. Haka dai Wike gama kwarmatansa, dole kuma ƙanwar naƙi ya haƙura ya juya a wani yanayi da Bahaushe ke cewa wai mai laya ya kiyayi mai zamani. Kuma dai rashin ɗaukar zafi daga wannan soja AM Yarima, duk da wannan zagin tsamar nama da Wike riƙa yi masa, ya sa ana ta yaɗa hotunan sa shafukan sada zumunta a matsayin wani jari. Tuni dai wannan batu ya buɗe sabon shafin martani a shafukan sada zumunta. Cikin masu martanin har da wani shafi mai ɗauke da sunan Tukur Buratai mai ritaya, tsohon hafsan sojin ƙasa na Najeriya. Wanda Tukur Buratai ɗin ke cewar dole Wike nemi gafarar sojoji bisa wannan tsiwa da ya yi, kuma wannan abin da ya yi barazana ne ma ga tsaron Najeriya. To amma ku a ganin ku, waye ya taka doka tsakanin Wike da sojojin? Me wannan arangama ke nufi ga jagororin Najeriya? Sai na ji daga gare ku. To, shingin ƙiris a baiwa hammata iska. To, shingin ƙiris a baiwa hammata iska tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike da kuma wani matashin soja daga rundunar sojin ruwa ta Najeriya mai suna AM Yarima, wanda ya tsayuwar gwaman jaki wajen hana Wike aiwatar da wani aiki kan wani fili da ake takaddama a kansa a gundumar Gaduwa da ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Ana zargin cewa filin na wani tsohon hafsan sojin ruwa ne, kuma ma ma'aikatan lura da gine-gine sun yi zargin filin ba shi da cikakkun takardu, don haka suka yi yunƙurin shiga yin aiki. Sojoji kuma cikin murtuke fuska suka ce ba ku isa ba. Shi ne fa suka koma suka sanar da oga, shi kuma ya zari zuga da tawagarsa domin gwada ikonsa na minista. To a nan ne fa kuke gane cewar lallai da gaske ne da ake cewa soja marmari daga nesa. Duk da cewar Wike ya yi wa jagoran sojojin zagin tsamar nama, amma matashin sojan bai rama ba. Amma fa ya tsaya tsayin daka cewar shi umarni aka bashi daga sama, kuma duk taurin kai irin na Wike bai bari ya shiga wannan fili ba. Haka dai Wike gama kwarmatansa, Dole kuma ƙanwar naƙi ya haƙura ya juya a wani yanayi da Bahaushe ke cewa wai mai laya ya kiyayi mai zamani. Kuma dai rashin ɗaukar zafi daga wannan soja AM Yarima, duk da wannan zagin tsamar nama da Wike riƙa yi masa, ya sa ana ta yaɗa hotunansa a shafukan sada zumunta a matsayin wani jari. Tuni dai wannan batu ya buɗe sabon shafin martani a shafukan sada zumunta. Cikin masu martanin har da wani shafi mai ɗauke da sunan Tukur Buratai mai ritaya, tsohon hafsan sojin ƙasa na Najeriya. Wanda Tukur Buratai ɗin ke cewar dole Wike nemi gafarar sojoji bisa wannan tsiwa da ya yi, kuma wannan abin da ya yi barazana ne ma ga tsaron Najeriya. To amma ku a ganin ku waye ya taka doka tsakanin Wike da sojojin? Me wannan arangama ke nufi ga jagororin Najeriya? Sai na ji daga gare ku. To, shingin iris a baiwa hammata iska.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi, shin me za ku ce kuma akan haka? Muna so mu ji naku ra'ayin. Shin soja AM Yarima ya yi daidai ko kuma ya wulaƙanta Wike ɗin ne? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.